Baba Suda, Sarkin Labari.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yaya muka ji da haƙurin rayuwar yau da kullum, Allah ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Sunana shi ne Aisha Shehu Kabara, kuma ni ce zan jagoranci shirin na Baba Suda na yau, wanda da yardar Allah za ku ji.
So nake a karkato da hankalinsa ya dawo kaina ya ce yana sona.
Yawanci da abin ya faru in ne magana sai ka ji wani ya ce 50,000, 100,000, 40,000, wallahi haka ake zuwa a cire.
Kuma kabari ɗaya idan ya huje wannan tiririn yana hawa sama, ka san shi yake kawo ruwan sama yake kamfa.
To masu sauraro, ba fa iya su kaɗai ba ne ba, akwai ƙarin labarai har ma da rahotanni. Ku dakace mu. Za mu yaye kallabin shirin na yau da sunnarsa, wato karatun labarai a taƙaice daga bakin Aliyu Wali.
Hukumar Hizba ta buƙaci jama'a masu sto-sto da kantuna da shagunan teloli da su gaggauta cire butun-butumi da suka sanya a wuraren kasuwancin su wai da sunan talla. Babban kwamandan hukumar Dr. Harun Muhammad Sani Ibn Sina shine ya bada wannan umarni a yau a shalkwatar hukumar da ke unguwar Sharaɗa. Ya ƙara da cewa duba da yadda ta'adar sanya cikakken gunki ko butun-butumi a shaguna ko gida ko kanti da sauran wuraren kasuwanci ya saba da ka'idan musulunci, kuma ƙin barin wannan ta'ada ka iya jefa ɗimbin jama'a cikin tashin hankali, kuma kan ya saba da shari'ar musulunci. Wasu daga cikin iyayen ɗaliban da suka faɗi a jaraba qualifying sun nemi ɗaukin gwamnati da masu hannu da shuri da su taimaka wa 'ya'yan nasu da kuɗin jarabawar bisa rashin samun kuɗin da za su biya wa 'ya'yan nasu. Iyayen yaran dai sun ci a halin da suke ciki a yanzu na halin rayuwa ba su da dama da za su iya biya wa 'ya'yan nasu kuɗaɗen jarabawa bisa faɗuwar da suka yi. Hakan ne ma yasa suke neman ɗaukin gwamnati da masu hannu da shuni. Shi kuwa wani malamin addinin Musulunci Awwalu Yusuf Tanimu Kofar Dawanau ya ce mafi yawan lokuta rashin ilimi ne ke sanyawa a wannan zamani wasu matasa kwacen wayoyi. Malam Awwal ya ce babbar mafita akan yawaitar kwacen wayoyi shine neman ilimi tare da neman sana'o'in dogaro da kai. Daga sashin labarai, Aliyu Wali.
Daga kuma labaran ne za mu je ga ra'ayoyin jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya dubi yadda hukumar Hisba ta samu nasarar kamo wani matashi da faifan bidiyon sai karaɗe kafafen sada zumunta, yana faɗin cewar shi fa ya daina sallah, tunda aka aske masa sumar da ya daɗe yana tarawa. Jakadiyarmu Maryam Muhammad Usman, ya saƙonnin suke?
Za mu fara da saƙon Ibrahim ɗan gidan Liman inda yake cewa, ɗan saurayi ai sallah ba abin wasa ba ce, subhanallah, Allah ya shirya, saƙo daga Halifa Aboy Sallari. Ai daman an ce baki shi ke yanka wuya, saƙo daga Umar Fam layin gidan mai babban dakali. Saƙon Ali Ibrahim ɗan Hassan ƙofar Arewa cewa yake yi, matashi dan an yi maka aski sai ka ce ka daina yin sallah, Allah ya kyauta. Salam Baba Suda, matashi ai dama an ce baki shi ke yanka wuya, saƙo daga Ashiru AS mai kilishi Wudil. Hizba aikinku yana kyau, saƙo daga Ummi Ashiru. Salam matashi ai sai ka kiyaye gaba, saƙo daga Gaddafi Hotoro gidan shanu. Alkasim Isa Sajara na kuwa cewa yake yi, turƙa shi, matashi sarkin katobara yayi ladab kenan. Matashi ashe ka shiga hannun Hizba, to Allah ya shirya. Sako daga Inna mai sai da gasara sheka layin kantin ɗankwa. Za mu karkare da saƙon Imam Garzali kawo mai gari inda yake cewa a gaskiya Hizba aikin ku yana kyau, matasa masu askin banza sai ai hattara. Masu saƙonnin fatan alkhairi da ma waɗanda lokaci bai ba mu damar karanta saƙonninku ba, mun gani muna godiya, Allah ya bar zumunci.
An gaida Maryama. Yanzu kuma sai jigon rahotannin shirin na wannan rana, wanda zai kalli batun wata matashiyar budurwa da aka yi zargin soyayyar wani saurayinta ta rufe mata ido, domin kuwa ta daɗe da matowa, amma kuma sai dai fa a iya cewa son masowan take yi, wanda Hausawa ke cewa ƙoshin wahala, domin dai shi hankalinsa baya wajenta. Don haka aka yi zargin ta kulle ‘yan kuɗaɗenta ta yi wajen wani boka, wai ya sai mata aiki, ya jawo mata hankalin saurayin nata ya so ta. Kuma wai inda ya fito ya turo gidansu da zancen aure, ko fa za ta iya ba shi komai. To amma fa sai dai ba shiga jirgin ba, inda kan zai zauna, ba zuwa wajen bokan ba samun biyan buƙatar. Ma ji ko ta dace. Ga dai jakada Abba Isa Muhammad.
Da ci gaban rahoton jigon.
A zantawarmu da matashiyar ta bayyana mana cewar saurayinta ne ya karkata zuwa ga wata budurwar ta daban maimakon ita, duk da irin tsananin ƙauna da kuma soyayyar da take masa. Hakan ya sa ta garzaya yankin ƙaramar hukumar Ungwaggo gaban wancan mutumin da ake zargin boka ne, ta kuma laburta masa domin samun mafita, kamar yadda ta yi mana ƙarin haske.
Na zo gurin shi ne akan maganar saurayina. Ni ina son shi amma shi baya so na.
Gurin wa kika je?
Gurin malam. Eh, so nake a karkato da hankalinsa ya dawo kaina, ya ce yana so na.
Akwai wata wadda yake so ne?
Eh, akwai wata wadda yake so.
Ke baki iya hikima da dabarunku na mata ba na jan aji da jan hankali?
Wallahi duk dai ne masa wannan dai ban karasa ba. Ko kira na ma yanzu baya yi a waya.
Shi saurayin?
Eh, baya kira na a waya to.
Sai dai a zantawan mu da mutumin da ake zargin bokan ne, ya bayyana cewar shi fa maganin gargajiya yake bayarwa, sai kuma addu'a idan da akwai buƙatar hakan, kamar yadda ya mana ƙarin haske.
Wallahi ban sani ba, ina zaune kurin sai ga su.
Suwa?
Ma'aikata. Suka ce tashi ana neman ka, na ce to za ku iya min uzuri in ɗauko hulata da takalma na, suka ce a.
A ina suka same ka?
A ɗaki a zaune.
Me kake yi lokacin?
Ba da magani nake.
To suwa kake ba magani?
Baƙi haka in sun zo.
Kamar waɗanne iri?
Maza da mata.
To ai zargin da ake ka tara matan aure ne kuma kana zaune a wani irin yanayi da ba haka ya kamata.
Ni a ɗaki nake a zaune, duk wanda ta shigo zan ɗauki magani in bata, me yake da mulki zan ɗauki magani in bata, na sha ne ko shafawa.
Kamar magungunan me kake bayarwa?
Na gargajiya ne.
To ai akwai wadda ta ce saurayinta ma ta zo ka karkato mata da hankalinsa.
To kaga wannan ya fancanci ɓangaren hai ai addu'a ko?
Kakan yi addu'ar?
Haka in Allah da.
To ita saurayin nata an dawo mata da shi?
To wannan kuma ai komai na Allah ne.
Tuni dai aka miƙa mutumin da sauran matan ga hannu na gari, wato ga jami'an hukumar Hizba waɗanda suke umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani ga mummuna na jihar Kano, domin dai faɗaɗa bincike. Idan kuma binciken nasu ya nuna za ku ji mu da su a shirye-shiryenmu na gaba. Abba Isa Muhammad, Baba Suda.
To labarin dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana, wanda za ku iya turo saƙonku a taƙaice ta kan lambar waya 08091144995, sai mun ji daga gare ku. Da alama dai ‘yan kasuwan man girki ba su ji gargaɗin da hukumar kare haƙƙin mai saye da mai sayarwa CPC ta yi musu ba a kwanakin baya, lokacin da shugabannin kasuwan mai ta Galadima suka ziyarci hukumar, inda ta gargaɗe su da su ɗauki matakan magance ƙorafe-ƙorafen mutane da suke kaiwa na zargin algus a cikin mai saboda samun gwaggwaɓar riba. To a yau dai hukumar ta wa wasu da ake zargin su masu gaurayen manjan ne da garin jawa da soda, har ma aka samu jarkoki sama da 100 da ake zargin an yi algus ɗin, inda hukumar ta yi awon gaba da su zuwa lambunta na adana gurɓatattun kayayyaki na hukumar. Da yake jawabi a madadin mai riƙon muƙamin shugaban hukumar Baffa Babba Ɗan Agundi, mai baiwa gwamna shawara akan al'amuran Karota, Nasiru Usman Na'ibawa, ya ce hukumar ba za ta sassauta wa duk wani ɓata gari ba.
Tuni dai aka kwashe wannan kayayyaki zuwa rumbun hukumar domin ƙara faɗaɗa bincike, wanda adadin jarkokin da aka ɗiba jarka 89 lita 25, sai drum 11, wanda in ka haɗa drum 100 galan 100 ya kai guda 100 kenan. Kuma muna kira da al'umma su ci gaba da ba wannan hukuma haɗin kai domin bankaɗo da kuma tona asirin waɗanda suke algus domin cutar da al'ummar jihar nan ta Kano.
To duk tsuntsun da ya ja ruwa dama aka ce shi ruwa ke doka. To idan muka kalli yanayin da makabartu suke ciki a jihar Kano kuwa, duba da damuna da take karatowa, wanda a cikinta ake samun zaizayar ƙasa, kabarurruka suna riftawa. Za mu kalli inda al'ummar Sagagi suka yi gangamin gyaran makabartar yankinsu, har ma kuma suna shaida cewar al'umma sun fito sun ba da gudunmawa a makabartar tasu, ta samu sauyin yanayi. Ana sa ran damunar bana ba za ta shiga halin da ta shiga a bara ba, kamar yadda muka ji shugaban kwamitin gyaran makabartar na unguwar, Shehi Mai Salati Indabawa, yana bayyanawa.
Kabarta gidan kowa ne. Mutum ya tunanin cewa yanzu damuna ce, ya kake tunanin ɗakin ka idan ina yoyo? Wannan babu ɗakin fa ɗakin wani ne fa. Saboda haka wanda yake ɗebo shara yake zuba wa makabarta ba ƙaramin hatsari yake janyo kansa ba. Saboda haka dan Allah a kiyaye. Kuma kabari ɗaya da ya huje, wannan tunanin ina hawa sama, ka san shi yake kawo ruwan sama yake kamfa.
To duka dai a cikin makabartun na cikin birni kafin na karkara.
Domin dai bayan waccan ta sagagin da aka kai agajin gyara, ita kuma ta Ɗorayi Babba ga halin da take ciki, ta bakin ɗaya daga cikin masu aiki a makabartar, a zantawarsa da jakadiya Nafisa Ahmad.
Sunana Aminu Hussein, mazaunin Ɗorayi, unguwar Tunga. Makabartarmu ta cika.
To yanzu zuwan damunan nan aka sami idan an yi ruwa kabarbura aka samu suna rubtawa. Wani irin taimako kuke samu a wannan ɓangaren?
Gaskiyar magana babu taimako, sai dai al'umma tsakaninmu wasu lokutan idan babu ƙasa za mu ce ga halin da makabartu in an zo binnewa suke ciki. Suna zuwa da daddare suna binne-binne da sauransu, layoyi da wasu abubuwa wanda ba su kamata ba. To muna neman gwamnati da ta kawo ɗauki don kula da wannan abu da yake faruwa.
Har ila yau abun fa ba a cewa komai, bisa al'adar baya dai, an san yankunan karkara da taimakekeniya, domin kuwa suna kai agajin tukwane su jibge a makabartu, mutumin da ya rasu aka kai shi, sai dai kawai a binne shi. To yanzu fa ta sake zani, domin dai ko daga can Dawakin Kudu, matoyar tukwane, shugabar sashin tukwanen Hajiya Deluwa ta ce yanzu fa ba a zuwa siyan tukwanen, sai dai duk wanda aka yi wa rasuwa ya zo ya siyi guda ɗaya ta ₦1,000, idan kuwa yaro ne ta 500, wani lokacin ma bashi ake karɓar tukwanen, sai an samu ɗan abin sadakar 40, a ɗan gangan ɗau a biya bashin, idan kuma babu sai dai ma a yafe wa mamacin ko a samu ladan gobe kiyama.
Eh, wallahi wani ma idan aka yi masa mutuwar ko abin da zai sai tukunyar he ifi mutuwar ciwo a gurinsa, musamman in ka tsinci kai a cikin haka. Wallahi sai an yi ɗari da kwabo in ba an gamu da wani maga Allahn gaske idan taimaka ibaya, to kwa kin ga mutuwa aiki ne na kullum.
To har kullum dai ba ta canzawa, makabarta dai ita ce gidan kowa na ƙarshe, kuma duk da kasancewar makabartar gidan ƙarshe ce, wadda takan sa mutum ya tuna Allah ji tsoronsa, musamman ma idan ya tuna ta, amma fa wasu saɓanin hakan ne, domin zagayewa suke yi cikin dare, suna amfani da tsarin nan na Yahoo, suna kwashewa mutane a banki ta POS, kamar yadda ta faru akan Halima Sani.
Sai da asuba da na ɗau wayata sai na ga message, ina buɗewa sai na ga waya alert an cire kuɗi. Sai na ringa mamaki, to ni dai sai na zauna ina ta tunani, sai na ga kuma wata POS aka cire kuɗin. To ban taɓa zuwa POS ba sai shekaran jiya zan yi aiki kuma rana ta yi. Na je banki kuma sun ce wai za su yi ƙoƙari ta can account ɗin da aka ibi kuɗin su dawo min da shi, har yanzu dai shiru.
Ita ma Hafsat Jibrin lamarin ya faru a kanta, domin kuwa ita ma da misalin ƙarfe 3 na dare, ta ji alat shaidar an cire kuɗi daga akawun ɗinta, kuma ta POS, kuma wai har ma a jihar Legas, duk da kasancewar katin cire kuɗinta yana tare da ita a jihar Kano.
Sai na ga alert ɗin banki, da na ga alert ɗin banki sai na duba, na yi tunanin kuɗi ne ya shigo. To kawai sai na ga debit alert an cire min 10,000 a POS, amma alert ɗin abin da yake nunawa Ikeja. Kuma kaman a ce yau na je wurin mai POS na cire kuɗi, to washe gari tsakar dare ƙarfe 3 da wani abu shine aka yi min alert ɗin nan. Ya kamata a ce hukumar 'yan sanda ta binciki masu POS, tunda da ai ana cewa sai sun yi rijista, ba kowa don Allah zai ringa POS ba.
Koya abin yake? Ga bayanin masu sana'a ta cire kuɗi ta POS.
Akwai 'yan Yahoo da yawa wanda suka shigo mana harka ta POS kuma suka ɓata mana ita. Daga ciki ma akwai waɗanda suke fakewa a je a kidnappers, a turo kuɗi ta POS ɗin su riga zuwa suna cirewa mutane. Kuma ko karɓar transfer ba kowa ya kamata ya karɓa ba, ka duba shi mutum ka san shi, ka san gidansu, ka riga karɓar transfer kai mai wannan ba matsala.
Ni kaina idan mutum haka ya zo cire kuɗi haka masu nauyi guri na, kamar kuɗin da nake tunanin hankali na zai iya ɗan ɗaukan wani abu, bana karɓar wannan abin cire masa.
To, Allah ya kyauta, amin. To, a nan kuma wasu ‘yan mata ne suka fito kan titi suna faɗa, har ma kuma aka yi zargin ta kai daga ƙarshe an yi wa ɗaya daga ciki tsirara a titin. Ga dai jakada Abubakar Sabo da ci gaban labarin, da ma wasu labaran na kotu.
'Yan matan mazauna unguwar Wailar Kwanar Goji an zargi cewa sun wuce makaɗi da rawa wajen gwada kwanjiya tsakaninsu, inda suka fito kan titi filin Allah, har kuma 'yan kallo suka zagaye su suna kallon su tamkar a gidan dambe. 'Yan matan dai su huɗu tare da 'yan uwansu maza guda uku an zargi cewa sun rufawa wata mai suna Maryam, har kuma suka yi mata tumbur haihuwar uwa. Lamarin dai ya faru ne tun kusan watanni 7 da suka gabata. Kan haka ne Maryam ɗin tare da mahaifiyarta ta hannun wani lauya mai zaman kansa a nan jihar Kano suka garzaya babban kotun shari'ar musulunci da ke zaman da hoto kusa da masallaci ƙarƙashin shehin malami alkali Abdu Abdullahi Waiya, suna neman a bi musu haƙƙinsu na duka da cin zarafi wanda ya jawo aka yi wa Maryam ɗin tumbur. Sai dai 'yan matan su huɗu wanda suka halarci zaman kotun, wato Asiya da Maryam da kuma Hafsa, duk sun musa tuhumar da ake musu. A nan ne kotun ta umarni da ɗan sandan kotun Isa ɗan Zuru da ya ɗebe su gaba ɗaya, da wacce ake zargin an yi wa tumbur ɗin, hamma da waɗanda suke tumbur ɗin, a kai su ofishin 'yan sanda na Hotoro domin a bincika a kuma sake dawo da su kotu. Bayan fitowa daga kotun, mun zanta da wasu daga cikin 'yan matan da ake tuhuma.
A'a, mu ba ita muka yi wa ba, kanwarta ne. Ka gane ne, aiken kanwar mu aka yi. Sai suka tare ta da ke da mu da su muke yi, daga ni sai daga ni ma fa sai kannan ta fa muke.
Sai suka kama kanwar mu suka dake ta, suka mata cire mata kaya. To mu kuma ganin sun wa kanwar mu haka, mu ma da muka zo gurin faɗan muka tara ana yi, aka zo aka kira mu ana yi, sai mu ma muka abin da suka wa kanwar mu muka mata, muka cire mata kaya, ita ma kuma muka yi doki in doka dai suka ji mana rauni duk muka ji musu.
Mun kuma duk mai yiwuwa don jin ta bakin masu ƙara, amma sun ƙi cewa komai. Da gare kotun wani matashi Kabiru Haruna ɗan unguwar Sauna ne ya gurfana a gabanta da tuhumar laifin aikata satar katar ɗin kifi guda biyu, wanda ya saba da sashi na 134 na kundin tafikar da shari'ar musulunci na jihar Kano. Kuma ko da aka karanta masa kunshin tuhumar da ake masa, take ya amsa. A nan ne alƙalin kotu ya ɗaga zaman. Bayan kuma fitowa da kotun mun zanta da shi.
Ni abin da ya kawo ni kifi ne na 16,000 an ka samu wani a hannu wanda ba a samu kuma sun bata. Yanzu ga shi alƙali ya tura mu sai ranar 5 ga wata za mu dawo.
Shi ma mai ƙarar Lawan Garba ya mana ƙarin haske.
Inda tanawa ne na gan alama kama baya cike yanayinsa. To ina tunani ko sun sa a sake shi kawai, a bar shi da Allah.
Shi ma matashin nan Garba Muhammad, direban babban motar ɗaukan man fetur da ke aiki a kamfanin AY mai kifi, wanda shugaban tsaron kamfanin Mala Liman ya shigar, yana ƙararsa bisa zargin ya salwantarwa da kamfanin litan mai har 29,500, wanda kuɗinsa ya kai naira 4,808,500. Tun a baya dai matashin ya musanta tuhumar da ake masa, sai dai ko da aka koma zaman kotun, mai ƙara shugaban tsaron kamfanin AY mai kifi wato Mala Liman bai halarci zaman kotun ba. A nan ne alƙalin kotu Abdu Abdullahi Waiya ya daga zaman zuwa ranar 5 ga watan 7 na wannan shekara da muke ciki. Allah kyauta da kuma daidaita tsakani. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Allah ya kyauta ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Da haka ne kuma za mu tsallaka ga batun nan na mace-macen mata masu juna biyu a yayin haihuwa, wani sa'in kuma su jikkata, idan kuma ba a dace ba kuma a rasa jaririn. Allah sarki iyayenmu, Allah ne kaɗai zai biya ku wannan wahalar. To a yau dai ake gudanar da bikin ranar tunawa da lafiyar mata masu juna biyu, da samar da kasafin kuɗi don gudanar da ba da tazarar haihuwa. A yau ɗin dai, gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da ɗaukar ma'aikata masu karɓar haihuwa, wato unguwar zuma, su kimanin 120. Har ma bayan kammala jawabin kwamishinan lafiya na jihar Kano, Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa, muka jiyo mai ɗakin gwamnan Kano, Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, tana cewar ya zama dole duk wadda aka ɗauka ta koma garin da aka tura ta domin sauke nauyin da aka ɗora mata.
Mutane ɗaya 120 gaba ɗaya an tuttura ku ƙananan hukumomin al'umma. Ƙananan hukumomin nan ku je ku zauna a gida, kada a ce za a riƙa tafiya daga cikin birnin Kano. Ba za a yarda da wannan ba. A ce an tura ki ki je doguwa aiki, ko an tura ki ki je aji da aiki, ko an tura ki ki je Kunci, ko an tura ki Tsanyawa, ko wani gari can waje. Sai ki riƙa tunanin bari ki kwance ki a Kano da safe za ki je. Dan Allah, amanar nan da aka ba da ita, mu riƙe amanar nan hannu biyu.
To, Allah ya sa laya teken rufi.
Domin a magance batun mace-macen mata yayin haihuwar, kamar yadda gwaggon Kanawan ta ce. Duka-duka ƙarshen shirin Baba Sudan na wannan rana kenan. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki da Aliyu Wali, har ma da shugabar sashen shirye-shirye ta gidan rediyon Dala, Asma'u Sadiq, su ne suka tallafa wajen zuwan shirin gare ku. Abba Ibrahim Lafazi ya tace sautin ya zo gare ku, ni da na shirya na kuma gabatar, Aisha Shehu ‘'yar mutanen Kabara, nake cewa, ya Allah, ka ƙare mu da lafiya, Allah kuma ka azurta mu da halalinmu, ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.